To a yanzu haka 'yan majalisar dokokin Birtaniya ɓangaren masu ra'ayin 'yan mazan jiya suna can suna yanke makomar Firaminista Theresa May. Akalla 48 daga cikinsu ne suka kalubalanci shugabancinta, suka yi kiran a kaɗa ƙuri'ar yanke mata ƙauna. A halin yanzu ana ƙidaya ƙuri'un da 'yan majalisar suka kaɗa a asirce. Nan da awa ɗaya ake sa ran samun sakamakon. Mrs. May ɗin tana buƙatar ƙuri'u 159 don tsallake siratsi. Tun farko a yau kuma ta nuna bijirewa, tana gargaɗin cewa sauyin firaminista zai jefa makomar Birtaniya cikin tsaka mai wuya, zai kuma iya jinkirta hicewarta daga Tarayyar Turai ko kuma ma ya sa shirin ya tsaya cik.
Sauyin shugaban jam'iyyar Conservative a halin yanzu zai saka makomar ƙasarmu cikin haɗari ya kuma haddasa rashin tabbas a lokacin da bamu buƙatar shi. Sabon shugaba ba zai samu ya zuwa wa'adin da doka ta tanadar na amincewa da wata yarjejeniya tare da ƙungiyar Tarayyar Turai ba. Don haka zaɓen shugaba na da haɗarin miƙa tafiyar da shawarwarin ficewar Birtaniya daga Tarayyar Turai zuwa hannun 'yan majalisar adawa. Sabon shugaba ba zai kasance da lokacin sake shawarwarin yarjejeniyar ficewar da kuma samun cimma doka ta hanyar majalisa nan da 29 ga watan Maris ba. Don haka ayyukansa na farko za su kasance na jinkirtawa ko kuma ma dakatar da ficewar a lokacin da mutane ke buƙatar mu da mu gama da batun.
Firaminista Theresa May kenan. To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. A lokacin da aka rantsar da Emmerson Mnangagwa a matsayin shugaban Zimbabwe a watan Agusta, 'yan ƙasar sun yi fatan cewa al'amura za su kyautatu. A lokacin ya yi kira ga 'yan Zimbabwe da su haɗa kansu su yi watsi da bambance-bambancen siyasa da ƙabilanci da na launin fata. To amma sai gashi a yanzu ya yi watsi da batun kafa gwamnatin haɗin kan ƙasa tare da jam'iyyar adawa MDC. Ga Alhaji Joro Kulbali da ƙarin bayani.
Wannan shine babban taron jam'iyya na farko da shugaba Emmerson Mnangagwa ke halarta tun bayan da ya hau kan karagar mulki a watan Yuli. A jawabin da ya yi wa 'yan kwamitin zartaswar jam'iyyar ZANU PF, ya yi watsi da kiraye-kirayen 'yan adawa na ƙulla ƙawance da jam'iyyar domin warware taɓarɓarewar tattalin arzikin ƙasar, wadda ita ce mafi muni a cikin shekaru 10 da suka wuce.
Zvinohwikwa kuti kana vanhu varuza vanoita tumheremhere twavo.
'Yan adawa sun yi ta magana akan kafa wata gwamnatin haɗin kan ƙasa. Mun ci zaɓe kuma za mu yi mulki na tsawon shekaru 5 masu zuwa kamar yadda tsarin mulki ya tanada. Yanzu za mu manta da siyasa domin mai da hankali akan tattalin arziki.
Ana sa ran wakilai a wurin babban taron za su zartar da wani ƙuduri da zai tabbatar cewa shine ɗan takarar jam'iyyar ta ZANU PF a zaɓen shugaban ƙasa da za a yi nan da shekaru 5. Haka zalika wasu ɓangarori biyu masu ƙarfin faɗa a ji a jam'iyyar, wato tsofaffin sojojin da suka yi yaƙin samun 'yancin kan ƙasar da kuma mata, sun ba da shawarar a ƙara yawan shekarun 'yan takarar shugaban ƙasa daga 40 zuwa 52. Matakin da ake ganin zai iya hana jagoran 'yan adawan ƙasar Nelson Chamisa tsayawa takara a zaɓen na 2023. A lokacin da ya hau kan karagar mulki dai, 'yan ƙasar ta Zimbabwe da ma sauran ƙasashen duniya sun yi wa Emmerson Mnangagwa kyakkyawan zato. Yanzu dai ya rage a gani ko zai cika alkawarin da ya yi na kafa wani sahihin tsarin demokradiyya a ƙasar ta Zimbabwe.
To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Kotu ta yanke wa tsohon lauyan shugaban Amurka Donald Trump hukuncin ɗaurin shekara 3 a gidan yari dangane da rawar da ya taka wajen biyan wasu mata kuɗin toshiya don taimakawa Mr. Trump a lokacin kamfen ɗinsa a 2016. Michael Cohen ya kuma yi ƙarya a gaban Majalisar Dokokin Amurka game da shirin gina wani bene na Trump a Rasha. A Faransa, wani mai gabatar da ƙara game da ayyukan ta'addanci ya ce ɗan bindigar nan da ya hallaka mutane uku a Strasbourg ya riƙa kiran Allahu Akbar yayin da yake buɗe wuta a wata kasuwar Kirsimati. An ce sunansa Sherif Shekat, ɗan shekara 29. 'Yan sanda na ci gaba da neman sa yayin da ake jin ya arci daga ƙasar. Shugaban Turkiyya ya ce a 'yan kwanaki masu zuwa zai ƙaddamar da farmakin soja akan mayaƙan Kurdawa a arewacin Siriya waɗanda Amurka ke marawa baya. A cewar Recep Tayyip Erdogan, dakarunsa za su fatattaki ƙungiyar Kurdawan da ake kira YPG a gabas da kogin Euphrates. To amma ya jaddada cewa ba za su hari sojan Amurka ba. A Afirka har yanzu akwai mata da 'yan mata da yawa waɗanda ba sa cin riba intanet.
Ƙwararru sun ƙiyasta cewa gibi tsakanin maza da mata na shiga intanet ya kai kashi 12 cikin 100 a duniya. To amma a ƙasashe masu tasowa ya kai kashi 31 bisa ɗari ne. Ga dai rahoton Jabir Mustapha Sambo.
Waɗannan 'yan matan na koyon wani sabon harshe na kwamfuta da ake kira coding. Priscilla Dajo na son ta zama mai tsara manhajar kwamfuta. Ta yi amannar cewa 'yan mata irin ta an bar su a baya ta fannin fasaha saboda jinsinsu.
An ɗauka cewa maza ne kawai za su iya ci gaba ta fannin fasaha, mu mata ba za mu iya yin komai ba. Don haka ne duk abin da suke so za su samu.
Makarantar Soronko na horar da mata da 'yan mata irin su Priscilla don zama na gaba da kuma ƙirƙiro abubuwa ta hanyar fasahar kwamfuta. To amma tsadar data ko mega na janyo cikas wajen samar da ilimin.
We have three data providers.
Regina ta ce suna samun data ko mega daga wurare uku. Wani wurin yana da arha, to amma ba shi da tabbas. Akwai wani wurin kuma mai tsada da suke zuwa saboda yana da tabbas. Binciken da Ecobank ya gudanar ya nuna cewa Afirka ne data ta fi tsada a duniya. Wani binciken kuma na gidauniyar World Wide Web ya gano cewa tun a shekarar 2015 yawan masu shiga intanet ya ragu nan da nan, musamman a tsakankanin mata da matalauta a yankunan karkara. Wataƙila saboda tsadar ta zarta kashi 2 cikin 100 na kuɗaɗen shigar da mutane ke samu a duk wata, akasin muradin Majalisar Ɗinkin Duniya. In ma akwai intanet ɗin, to maza ne ake ba fifiko. Nicola Bidwell tana koya wa mata yadda za su bullo da tsarin intanet na kansu a yankunansu.
Mata da yawa a Afirka na zaune a karkara. A wasu lokuta akwai wahalar gaske masu kamfanonin salula su iya kaiwa dukan yankunan. To amma zai yi kyau a tallafa wa hanyoyin samun intanet na al'umma. Ana kuma koya wa matan dogaro da kansu.
Har yanzu mata da 'yan mata irin su Priscilla na da fatan hukumomi za su ƙara taimaka musu wajen samun intanet. Hakan zai yi babban tasiri wajen samun daidaiton jinsi da kuma kyautata makomar tattalin arzikin Ghana.